Barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Duk inda kuke saurara, ina hope duka ku kuna having a good day. Za mu kawo muku another episode na shirinmu mai suna Me Ke Faruwa a Duniya, inda muke ta duniya mu kawo muku breakdowns of the latest developments kuma da kuma happenings. Za mu je ƙasar wato Venezuela. America, ƙasar America ta kai wa Venezuela hari, ta kamata hari. Akwai development, shugaban ƙasar Venezuela wanda kan shi Nicolas Maduro, wato yanzu da muke magana an kama shi, shi da matan shi, an wuce da su wurin da yake ya ba mutane mamaki. Da shi da matan shi an kama su. Again, shugaban ƙasar Venezuela da matan shi, America ta kai hari, ta kama su, ta fita da su cikin wannan kasan nan. Yanzu yanzu na Qibla FM za mu tattaunawa. Fuad Umar ke tare da ku, mu break muku things down. Masha Allah, duk inda kuke saurara ma wannan lokaci, as usual, suna na Fuad Umar, na hope kuna having a good day. Ina ce watanni ke ga muna kawo muku wannan update, abin da yake yana faruwa daga wannan unguwa na Venezuela, inda America ta je ta build up sojoji da yawa. To, after wato a while, America ta take action. Wato shugaban ƙasar America Donald Trump ya ba da order cikin tsakiyan dare kenan, tsakiyan dare yau ranar Asabarin ga, ya ba da wannan order, ya ce a shiga cikin ƙasar wato a wannan Venezuela nan a kamo mishi shugaban kasan Nicolas Maduro. An kama shi, an kama kuma matan shi, an fita da su cikin ƙasar Venezuela. Yanzu haka da muke magana da kwan Qibla FM, wato Attorney General na United States Bondi ta ce wai sun indicting shi. An kai takardan a Southern District of New York Federal Court da ke wurin da an kai shi wurin nan za a bayyana shi gaban duniya, ya zo ya amsa wato zargin da Donald Trump ya level against shi. In ji Donald Trump ya ce wai shi Nicolas Maduro nan, wai da family shi, shi da iyalin shi da gwamnatin shi, wai suna aikin ga wato illegal drug trafficking, aikin sadda gari, wato suna cross su bar ana shigo wannan drugs na cikin America. Wai yana da evidence against shi, ya kama shi, wai ya hamsa kuma tambayoyi. Ina ce duniya ana ta kallon abin da ke faru daga Venezuela. Mutane na gan shin an shiga ba shiga, an shiga ba shiga. Nan kan Qibla FM muka bayani, muka nuna kamar akwai possibility shi an cire shi wannan kujeran da kuma ta hanyar da za a fi a cire shi, kuma hanyar daidai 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 aka biya ka cire shi. Duka yana cikin abin da yake muna bincike sosai mu kuma gano yadda abin nan zai play out. To yanzu haka da ya bar wannan ƙasar na Venezuela, a kasan tana cikin damuwa, tana cikin damuwa. Ana duban mutan duniya yanzu wa zai doki leadership na wannan kasan nan, domin akwai wasu mutanen da yake ana gan sun doki, including vice president shi. Ana gan kamar maybe ta doki koko a ji a ce a bari a kawo wani man da yake ya fi shi taurin kai, wani mai ƙarfi hakan ga, wani mai ƙarfi hakan ga. Ma ba san wa zai take wato leadership cikin wannan kasan ba, ba san wa zai take ba. Ƙasashen South America, including Colombia, wato sun je su domin suna expect mutane da dama za su gudu su bar ƙasar nan. Za a gudu a bar Venezuela a shiga sauran ƙasashen da ke wannan guwan nan, domin mai ba san abin da zai biyo ba, ba san abin da zai biyo ba. Secretary of State na America Marco Rubio ya ce kaman wai abin da ya kai America shine ta kamo shi shugaban kasan, shi wato Nicolas Maduro. Wasu kama shi, amma wurin suka saya, wurin suka saya. Shi ya ce for now, bi ma'ana abin ya yi canja, ya yi sake, depending on abin da zai biyo.
Depending on abin da zai biyo cikin Venezuela, sun yi su komo kuma su ci gaba da jefe-jefen, koko a'a, in dai Venezuela ta yi abin da take gan kamar an yi, ta saya wurin kenan. To me yasa America ta saya wurin nan? Wurin kuma akwai magana yanzu na on Cable FM. Amma kafin mu ci gaba nan Cable FM, Fuad Umar, muna break things down, muna so ana fahimta abin nan da kyau. Shi yasa zan je baya kaɗan mu warware wannan abin kuma mu fahimce abin da ya kawo duniya ko abin da ya kawo wannan lokacin ga har aka kai wannan hari tsakanin America da kuma Venezuela. Tsakanin America da ƙasar Venezuela, ya aka kai nan? Me ke tsakaninsu? Me yasa aka kai wannan lokacin ga? Wannan ƙasashe guda biyu, America da Venezuela, kasa ne da yake a da abokanan juna ne sosai, suna da very close, America da Venezuela. Tun early 1900s zaman lafiya ke tsakaninsu. Venezuela ta kasance tana cikin ƙasashen da suke sayar ma America mai a sauke, pricing da bai da tsada. Kamar yadda dai Saudiya take yi da, Venezuela kuma haka take yi ma America. Tana ciniki da ita, tana wato supply mata oil. Kamfanonin America kuma wato su kuma sun cika wurin nan cikin ƙasar Venezuela, suna aiki wurin nan kuma suna da iko, suna da dama. Hatta ma suna da wato wasu daman da kamfanonin Venezuela da kansu ba su da shi. Haka zaman yake. Lokacin kuma da duniya aka samu wani matsala tsakanin United States America da kuma wato USSR, wannan Cold War nan. Wannan lokacin kuma Venezuela, ƙasashen South America da dama suka ce ba su dokan ɓangare. Venezuela ta ce ta zaɓe ɓangaren America, ita ɓangaren America take. Wannan lokacin fawo sai za duk abin da yake America na yi, Venezuela tana tare da ita. Duk lokacin da take buƙatar mai, Venezuela na kamata mai ta sayar mata a sauke. Zama da Venezuela ke yi kenan. Mutanen da ke South America ba su gane wannan zama ba, suna gan kaman kai ya haka, su sun ce kada a doki ɓangare, kullum shi ta dokan ɓangaren America. To ya haka ya abin ya canja? Wannan zama sun zama mutunci da girmama juna da kaunan juna har kusan 1998. Wannan 1998 aka samo wani sabon shugaban kasa wanda ya shigo cikin kujeran nan, cikin ofisin shugabanci na Venezuela. To action shi ya soma 1999 har zuwa 2013, shine Hugo Chavez. Wannan Hugo Chavez nan da ya shigo cikin ofisin gwamnati na wannan wurin nan, gaskiya shi ya ce kamar zaman da Venezuela da ta America suke yin shekaru da shekaru, a ganin shi ba adalci ciki, kamar ana tucin kasan shi. A ganin shi Hugo Chavez, America ta yi ƙarfi ya wuce ƙarfi yadda ya kamata cikin ƙasar su da kansu Venezuela. Daga nan shi ya ce to su Venezuela abincinsu da shansu, arzikinsu, abin da ke tattalin suke tattalin arziki na kasan da shi shine mai. Mai kuma ya fita hannunsu ya shiga hannun kamfanonin America. Daga wurin nan da ya ce wannan kamfanonin duka ya ƙwace, ya nationalize wannan wato kamfanonin mai na America da ke cikin Venezuela. Ya ce ya kawo duka ya kakama, amma wannan abin da aka yi zama da yawa na da nan an tashi. Daga yau wannan kamfanin duka ya shigo hannun mutane, zai sayar da mai ya ciyar da mutanen shi, kuma ba dole ba ne shi ya sayar mata mai yadda take buƙata da pricing da take buƙata ba. Daga wannan lokaci kuma sai ya masa kuma ya shi Hugo Chavez shi ya je abota da Cuba. Cuba kuma da America ba su ci. Ya masa kuma ya je abota da Russia. Russia kuma da America ba su ci. Ya masa kuma ya je abota da Iran. Iran da America ba su ci. Daga wannan lokacin nan ne America kuma ta gan kaman gaskiya shi Hugo Chavez ya zo da niyya ne zai zo ya ja ƙasar ya koma da ta wani alliance daban, ba irin yadda suka zama da wancan Wato zamanin ba, yanzu ya so canja zaman tsakaninsu ne. Wannan lokaci shi Hugo Chavez kuma yana fadiwa da ƙarfi, yana fitowa fili ya yi magana ya ce ƙasar America ba ƙasar adila ƙasa ba ne. Yana fadiwa all the time, yana ci mata mutunci, na zagin policies in America, shi Hugo Chavez. Daga nan America ta doki mataki, ta zauna tana gan kamar ya za ta yi da shi Hugo Chavez nan. Ya kamata ta magance, ta san da za ta yi da shi, domin yana jan kasan nan yana koma da ta ɓangaren su Russia da su Iran da sauransu. America kuma tana buƙatar mai da arzikin da ke cikin kasan nan. To daga wannan lokaci ne ana nan 2000 wato 2 she aka gwada Venezuela an juya mulki, shugaban ƙasa ya ɓace. Da ya ɓace ya je bula wani ƙasa daban, yana wurin nan yana ba da speech. Cikin speech nan shi ya ce kaman America na da hannu cikin abin da ke faruwan nan. To wannan lokaci America kuma ta ce ba ta da hannu ciki. Aka cire shi shugaban kasan. To ana gan kamar an canja gwamnati kenan, amma less than 48 hours, kwana 2 kawai, she gashi ya komo kan mulki. Shi Hugo Chavez nan ya komo kan mulki cikin Venezuela. To da ya komo mulkin nan, wannan lokacin nan ne tsakanin shi da America ya yi zafi sosai, domin ya zo ya ce kamar ba shakka America ne ta yi ƙoƙari ta cire shi kan kujeran, ita ta yi ƙoƙari ta kawo tashi hankali cikin Venezuela. Daga wannan lokaci ne ya abin ya escalate, ya ce kamar daga yau ba kasan shi ba America. Wato tsakanin America da Venezuela trust ya collapse, babu wani wato alaka kuma. Wurin da abin ya faɗi, komi ya bata. To ana Nana nan she shi Nico, sunan shi Hugo Chavez, she zo samu wani ciwo na cancer da sauransu, rashin lafiya. 2013 she Nicolas Maduro ya doki kujerar mulki a cikin Venezuela. To da ya doki kujeran bayan shi Chavez, America na duban ko zai komo da tsarin da nan ne ko ya zai yi. To she shi da ya zo kuma bai kuma da tsarin da ba, shi wato Maduro she riƙa wannan tsarin da Hugo Chavez ya kawo na kiyayyen America da sauransu. Shi kuma shi ya zauna kan tsarin nan dindindin, da shi yake aiki, da shi yake aiki. Daga wurin na America ta fara dibiya ma wato Venezuela sanctions masu ƙarfi wanda ya fi zamani shi Chavez nan. To sanction nan kuma an yi shi ne ya bari mutanen kasan su yi fushi da shi, su ce kamar ba su son shi, kila ma su yi mishi juyin mulki. To shi kuma shi aka gan kaman ya survive wannan sanction nan. Sanction bai work kan shi ba, yana nan kuma yana tafiya da shanin kasan nan, yana nan kuma yana tafiya da shanin kasan. To shi aka zo kuma aka zo aka yi zaɓe. Da aka yi zaɓen kuma America ta ce wai ya sata zaɓen nan ne, shi kuma ce bai sata ba. To wannan lokacin kuma ana fata kaman mutane sun fito kan hanya su zo su yi zanga-zangan. Cikin zanga-zangan nan she su cire shi, koko in zanga-zangan ya ka inda ya dace a taimaka musu su mai su cire Nicolas Maduro kan wannan kujerar nan. To an zo an yi wannan accusation na ya sata zaɓe, wannan kuma bai cire shi ba. Ana fata kuma sojojin kasan kuma su juya mishi, su juya mashi a mutumin nan. Su kuma sun ki juyawa, su juya mishi baya, sun kiya, suna na intact. To yanzu hanyoyin da America ta bi duka hanyoyin bai aiki ba. Yanzu ya za ta yi? Ita kuma tana son ta cire shi kan mulkin nan dole. To daga nan ne a wato aka samu wannan shugaban kasa na yau wanda aka shi Donald Trump. Da shi ya zo shi ya kawo wani tsari. Tsarin nan shi ya zo ce kamar shi Nicolas Maduro da mutanen shi wai suna dealing cikin drugs ne. Shi yasa a matsayin shi shugaban ƙasar America zai doki mataki, domin suna shigowa da wannan drugs na cikin America, yana kashe musu aya, yana bata musu ƙasa. To policy inda shi ramin da ya biyo kenan, bai biyo sauran wancan ɓangarorin nan ba, nan ya biyo domin ya samu abin da zai bi ya kai mata hari da shi. To wannan lokacin nan ne wato 2 20 mu da da last year gada abin yayi zafi sosai, ya fara zuba wannan jiragen yaki na America kan tekun da ke kusan da Venezuela, yana sa musu maximum pressure. Wato jirage, kakkananun jiragen ruwan da ke unguwan nan, She ta bubbuge su domin wasu ke kwasan wannan drugs na suna shigo da shi America. To wannan kuma yana cikin abin da yake yi domin ya razana Venezuela kamar ta duba strategy ta ta change. To Venezuela ba ta change ba, ana ciki ana ciki, she ya ce kamar in bai change ba ya attacking shi, ya kami shari, ya kami shari. To an bar wannan wato jefe-jefe kananun wato jiragen ruwan, shi aka fara taba, ana seize jiragen mai, jiragen mai da sauransu duka. To ana build wannan pressure nan duka, ana fata economy kasan Venezuela nan ya collapse, yanda za a yi mutanen garin su fito anya su zo su ce za su cire shi dole. Shine abin da ake so a yi. To wannan sojojin da aka kawo na America kuma kan tekun da suke wannan drill, suke tattaba, suna jefe-jefe sosai. Kullum an jefe wani jirgin ruwa na Venezuela, an kashe mutane cikin, da zargin cewa kaman akwai ababen banza-banza cikin, kaman su illegal drugs. To wannan problems nan duka da build kan Maduro nan bai cire shi kujeran ba. To shi Donald kuma yanda ya koma da sojojin wurin da jirage da assetin nan, to alama ya nuna kamar akwai abin da yake so ya yi, kuma abin lokaci ya kai kuma bai samu abin ba. Shi na jiya da dare shi ya decide kamar to an ba shi wato option, abin da za a yi. Abin da za a yi shine mai a shiga cikin garin. Manyan sojojin America suka ce mishi za su su shiga cikin garin su kamo shugaban ƙasar da matan shi da aka aje mishi planning duka. She duba jiya da dare, she ba su approval. Da ya danna musu approval, izini su shiga, sun shiga. Kuma gaskiya a news ya fito kaman an kai hari mai zafi, kuma sun damage air force na wato Venezuela, yanda za a yi jiragen America da suka shigo na baya a taba su. Shi sa suna da free will cikin skies nan. Suka shigo, suka sauka, kuma suka je gidan da shi shugaban kasan yake ciki. Daga nan gashi nan ga matan shi, aka daure su, aka sa su jirgin sama. Daga wurin kuma furu an tafi da su. Yanzu haka da muke magana, sources ya nuna kaman an shigo da su cikin ƙasar America, kuma ba da jimawa ba duniya za su gan hotunansu da bidiyonsu, ga suna an kawo su kotu. To wannan abin da ya faru daga Venezuela ya ba mutane mamaki, amma tarihi dai ya nuna dai an taba yi, America ta taba yi, amma ba ta cika tana yin wannan abin daga South America ba. Muka duba daga Cuba an sa pressure, amma ba mu je mu yi wannan ba. Amma akwai wani garin da aka shi Panama. Panama a cikin 1989, wannan kasa na Panama tana da shugaban kasanta kuma wanda ya kiran shi Manuel Noriega. Shi wannan shugaban kasan Panama haka shi kuma America ta ce yana da hannu cikin shanin gari-gari, aikin illegal drugs da sauran accusations. Bayan sun samu gadama da shi na kusan wani watanni ko mu ce shekaru, to an bi shi wurin da aka kai mishi hari. Shi dai ya yi wani dan fada dai kaɗan, amma ƙarshe 1989 shi kuma an kamo shi, shi wato Manuel Noriega nan, aka kawo shi cikin America. Shi kuma haka aka kai shi kotu daga America, aka find shi guilty, aka ya serve shekara 20 years, shekara 20 yana cikin kulle. Shi wannan shugaban ƙasar Panama nan ya zo aka kulle shi cikin wato American jail. To tun wannan lokaci 1989 America ba taba zuwa wurin ta yi wannan ba. Shi dai ta sa maka sanction, ta sa maka pressure, ta razana ka har ka zo on the table, ka zo kai wani deal, kai deal. Amma da shi Donald ya zo, ya koma da wannan tsarin wannan zamanin nan, tsarin wannan zamanin ne shi ya koma kai yake wannan wato moves nan. Shi yasa in muka duba tarihi dai ya nuna dai kamar an komo da wannan strategy na da, an komo da shi. 1989 kuma, off my head, she mu ce wane ne shugaban kasa 1989 America? Bush, baban Bush ƙarami kenan, baban shi, shi ne shugaban kasa a wannan lokacin. Shi suka ji suka kamo shi na Reagan nan, a kawo shi America, he served 20 years. To shi wannan Maduro da aka kama shi, akwai mutane da dama ƙasashen duniyan da yake gaskiya suna cewa kamar an taka doka, wai ba ya adalci ba, wai domin bai kamata a bi mutum cikin ƙasar shi a kamo shi ba, domin Maduro suna gwada kamar yana da mutanen kasan shi, in ba su son shi, su ya kamata su cire shi. Amma tun da su ba su cire shi ba, bai kamata a je a kawo wato wani kasa ta shiga wurin ta kamo shi ba, wa bai dace ba. Wai ya kamata a bar shi wurin nan har su su san da za su yi da shi. Suka ba da misali, suka ce kaman wasu ƙasashe kaman su Libya da sauransu, mutanen kasan suka tashi, amma nan ganga ba tashi against shi ba, shi aka shiga kama shi wurin na ana gan kaman taka international law, dokokin da ke hana yi haka, Donald ya taka wannan dokan. To ba ganewa shi an zo an shiga shanin kotu. To government of Venezuela kuma ta kira emergency meeting daga UN, tana bukatan zama da manya-manyan ƙasashen duniya domin a zo a condemn wannan abin da yake America ta yi. Wa condemn. Amma the chances a koma da shi ƙasar shi, abin ne da yake she mu ce ba zai faru ba. Kamar misali a ce wa America abin da ta yi bai dace ba, sai sa koma da shi, a wannan abin nan ba zai faru ba. Wani abu ne da yake tun da an kawo shi nan ya serve, excuse me, ya serve lokaci. Domin ko da yake wasu sun ce pretext ne, amma shi Donald ya yi dabara ya kawo shi nan, ya serve wani lokaci, years da za a ba shi bayan ci case in da could be 20 years, 30 years, 40 years, ba wanda ya sani, amma ya serve wani lokaci. Sai dai wani shugaban kasa ya zo daban na America wanda zai zo kuma ya yafe mishi wani abin, domin inda aka soma trialin shi yanzu, an gama case in nan kafin wani shugaban kasa ya zo. To in shugaban kasa kuma aka sake na America sabo ya zo, in ya ce kamar abin da aka yi nan ba gaskiya ba ne, illegal ne, to wannan lokacin ya ba shi Maduro kuma dama Maduro ya kai America kotu. Yasa haka ba zai faru ba. In aka find shi guilty, shikenan, yana cikin book in nan. Shi dai mai shi ya zo ce ya yafe mishi, a kuma da shi ƙasar shi ya je serve lokacin shi, amma a ce an sake shi, impossible, impossible. To wannan kuma abin da yake ya faru wurin nan, a wani abu ne da yake an yi abin ya yi kama da na Iran, amma ba yi shi na Iran ba. An yi shi ya kama da Cuba, ba yi shi na Cuba ba. Abin da ya sa na faɗa haka nan, an yi shi kuma na Libya, amma ana gudun wannan outcome. Na farko, Iran, Cuba, an sa musu iri wannan sanction na for many years aka sa ma Iran da Cuba for many years. Kuma Iran da Cuba kuma gwamnatin da ke kai su guda gudan ke kai, ba musu juya mulki ba. Isa sanction da aka sa musu da sauran wato pressure duka, Iran tana nan, gwamnatin da take kai ita ke kai. Cuba tana nan, gwamnatin da ke kai ita ke kai. Similarities, abin da ke yayi kamanni ke na tsakanin ƙasashe guda biyun ga kenan. Amma muka zo kan Libya, farko na Libya ya so ya kama da Iran da Cuba, domin an sa ma Libya sanctions inda ba a sayar mata makamai, ba a sayar mata wasu ababa da dama, aka sa mata kuma kuɗi na da wuyan shigo mata. Amma she Muammar Gaddafi somehow she survive, ya ci gaba yana tafiya da shanin ƙasar. Lokacin kuma ƙasashen duniya su NATO garuka suna nan, amma me yasa ba tafi ba an jan cire shi ba? Yana cikin abin da nake faɗi muku on Cable FM. America da sauran wato Western powers nan suna duban abin da mutanen ƙasar ke yi. Kamar lokacin nan wato mutanen Gaddafi ba su fito sun nuna kamar suna son su cire shi ba. Na farko kenan. Shi yasa in aka shiga irin wannan situation nan, baka samun yarda koko goyon bayan mutanen kasan. Yasa yana da wuya ka succeed haka nan. Sannan kuma ka cire shi kuma yana da wuya ka samo wanda zaka dibiya shi da mutanen za su karɓe shi, yana da wuya. To NATO da America sun yi takasansan in ya zo irin wannan abin nan. Har lokacin Iraq suka fara wannan kuskure da kuma wato Libya.
Wannan lokaci guda biyun nan suka yi wannan kuskuren nan, inda wato suke gan kaman ai tun da mutanen kasan su kuma sun tashi kenan da sauki ne, in aka zo an samu su tanye mutanen a cire su, kuma komi ya zo normal. Shaka waye gari daga Iraq mutanen sun tashi, an cire Saddam, garin ya lallace, har yau har gobe garin ya lallace. Daga Libya mutanen sun tashi, an cire wato Gaddafi, har yau har gobe garin ya lallace. Shi yasa wannan Venezuela nan ana gudu kar ya zama Iraq, kar ya zama wato Libya. Ana sa contain wannan wurin nan kamar yadda ake contain Iran, haka ake sa contain ta. Amma shi ya zama dole kuma shi Donald ya je kamo shugaban kasar na Venezuela, shi kama Maduro da matan shi, ya kawo su America, ya kawo su America. To yanzu abin da zai biyo duka duniya ana duba kuma ana kallo. In muka duba ta wurin bangaren su Libya, kamar da na fada, an ga mutane sun tashi, shaka ta yanzu akwai sakiya, ba kamar da nan ba ne, mutanen da kansu ba su son Gaddafi. Shaka shigo aka tanye su, aka cire Gaddafi, daga nan wahala, daga nan wahala. Iraq mutane sun tashi, su da kansu sun ce ba su son Saddam ko, amma shi na Iraqin ba su tashi ba shaida aka kawo musu hari suka tashi. Amma Libya sun so fada internally, amma nan wurin Iraq shaida aka kawo hari tukuna suka tashi. Shi aka gan kama to sun ba da haɗin kai gaba da yake nan, shi aka saura aka ta wannan abin har aka zo. Domin tuna daga Iraq farkon da aka shigo za a nemo weapons of mass destruction, aka zo aka kuma duba babu komai cikin kasar, aka juya abin kuma ya zo zama a cire Saddam. Aka cire shi kuma shi ya zama kaman a occupy wurin, a zauna wurin. Aka zauna wurin nan kuma for 20 years, aka zauna wurin nan har suna aka zo aka mayar musu da kasarsu. Yasa abin ya change, ya change, ya change. Me yasa aka kari wannan kusan 20 years ana wurin nan? Domin ba san da za a yi da kasan ba, ba san da za a yi da kasan, suwa za su rike kasan su zaman lafiya ba, duka an rashe wannan a wato anyan nan. To shine abin da ake tsoro kar ya faru daga Venezuela. To amma na Venezuela, bayan kama shugaban kasan aka fita da shi, the whole idea shine a kama shi a fidda shi kasan nan ba da an fada kasa ba, domin aka yi fada kasa garin ya lallace. Bisa a kama shi a fidda shi wurin nan, amma a bar garin yadda take, ya zo a zauna gefe ana kallo. To yanzu mai America ke gefe take kallo, tana zaune tana kallo, shin yanzu da aka kama shugaban kasan shi wato Nicolas Maduro ne aka tafi da shi Maduro, yanzu da aka tafi da shi shugaban kasansu, mutanen kasan Venezuela za su zo su ce tun da ba Maduro nan yanzu za su yi uprising, za su tashi su ce za su karbi 'yancinsu, ko da ba za su yi ba. To in suka tashi suka fito, to abin da zai faru ne, gwamnatin sojojin shi Nicolas Maduro nan sun tashi su ce za su yake waɗanda za su wannan attempting. To wannan lokacin nan America da NATO sun zo su yi plan B, abin da aka yi daga Libya. Shine me? Shine yanzu kun gan ko? Kun gani sun fara juyawa against their own people kenan. Gashi nan mutane sun tashi sun ce suna neman yanci, sun ce kaman siyasan da ake yi ba adalci ciki, a komo da garin nan a kan adalci. Gashi nan gwamnati da sojoji sun tashi suna yakansu, suna jefe-jefe. To wannan lokacin nan ne America za ta ci gaba. Kisa yanzu da ta sa gefen nan shi take kallo, shi take jira. Kuma in Venezuela ta yi wannan mistake, ta bude anya kenan, ta bude anya kenan. Kuma yanzu kuma ana kallon shin mutanen sun fito ko da za su doki wannan kaman har ya kai kasansu su rika su unite. In duka suka unite suka saya da karfinsu, to ba abin da zai biyo. Amma in alamu ya nuna kamar sun fara fitowa ka anya suna protest, sun fara masa kama a yi canjin government, ce kuma gwamnatin wato ma'aikatan gwamnati ko mataimakin kasa da za su zama shugabannin kasan, in suka sake jami'an tsaro suka je suna kadawa da protesters nan, daga nan America ta dawo ita da NATO sun yi jefe-jefe wurin na su make sure kaman sun change regime nan ne totally, sun cire shi, sun cire mutane da ke gwamnatin shi, sun kama kuma da daman su kuma sun kawo su trial. Abin da zai biyo kenan, abin da zai biyo kenan. Nan muke baku wannan prediction on Qibla FM. Suna na Fuad Umar. In haka kuma ya faru kuma, to Venezuela in ta zama kamar Libya, za a samu matsala, domin mai da ke wannan kasan nan ba ƙaramin mai ba ne. Wani estimate na gwada kaman yawan mai da take da shi reserve ya fi na kowane kasa duniya. Ba ƙaramin mai ke wurin ba. To wannan siyasa kuma akwai inda wato alamu ya nuna kuma kamar mai shine abin da ke kasa kasan siyasan. Ba batun wai ana shigo da wani illegal drugs ba ne, batun mai ne. Amma shi wannan mai baya sa kan shi kan wannan mai nan kawai a ce wai za kai hari a ji a kama shugaban kasa ko wani abu haka nan. Ba dole ba ne sayar maka mai, ba dole ba ne ya abuta da wasu ƙasashe ba. Amma in ka ce kamar ina yi ne wannan illegal activities nan, yakan baka wani dama kaɗan ka ce kana yin wani abu domin ka kiyaye kasanka. To wannan dama kaɗan nan wurin nan ake gan kamar Donald Trump ya bi ya kai wannan harin nan, ya je kama shi Nicolas wato Maduro ga. Yasa shi Nicolas Maduro da kama shi, in ji gwamnatin Venezuela wai da gaggawa tana so America ta sako video a gan shi yana nan raye da matan shi. Ko ba su yadda ba a gwada su kan video suna nan raye da matan shi. Me yake imply? Suna sa tabbatar kamar suna nan raye. Na farko kenan. Sannan su kuma matakin da za su doki na biyu ya biyo. Amma yanzu ga tun da an fita da shi kasan shi har an kawo shi America, to options sun su bai da yawa. Abinda Venezuela za ta yi bai da yawa kuma most likely kuma bai kai ko'ina. Shi dai a je United Nations a condemn abin da aka yi, amma wurin za saya, nothing more. Yanzu whether he likes it or not, ya face court, ya sai gaban kotun nan a ji maganan bakin shi. Shin ya ba su haɗin kai su yi magana da shi, ko ya zo sai wurin na ki magana? Ana duban wani irin reaction zai yi, wani irin wato magana zai faɗi. To so da yawa kuma suka zo da ire wannan mutanen, ba bari duniya na jin maganan bakinsu. Shi dai inda an doki bidiyon nan daga baya shi a tantance, a duba maganan da ya fito bakin shi ya dace duniya ji. Domin so da yawa abin da yasa ba bari ana jin muryan su kai tsaye, zai yi cikin maganar na ya jefa wani sako ba ya ba mutanen kasan shi. Domin yanzu ana so a yanke bakin shi, shanin kasan, a move on. Shi tsohon shugaban kasan ko shugaban kasan da aka kama shi ba su shiga cikin shanin siyasa. Sai haka ba shi dama yana magana publicly, kamar an ba shi dama ta faɗi musu abin da ya kamata su yi kenan. Wannan kuma ya bari mutane su fito su zo su yi wani abin da shi yake so. Wato in ji wani na tambaya nan, bari mu duba wasu tambayoyi kaɗan nan on Qibla FM wanda suke saurara suna tambayan questions. In ji wani ya ce wai Ibn Kasir ya ce wai me yasa America ta damu da siyasan ƙasashen wasu ƙasashe daban banda ita kanta, ko me yasa? Tambaya ne mai muhimmanci don ka yi tambaya mai kyau. Simply put, abin da ya sa ne kowane kasa, ba America kawai ba, tana da foreign policy. Shi foreign policy nan akwai bangarori daban-daban da take duba take aiki kai. Bi ma'ana abin da zai kiyaye zaman lafiyan kasanta shine number one, shine abu na farko. Abin da zai ita take gani shi zai kiyaye mata zaman lafiyanta, security na kasanta farko kenan. Shi wannan security ga kuma bai zaunuwa baka ka same shi ya zauna yadda kake so, shi ka tattara arziki.
Bi ma'ana abin da zaka kana ta juya economy ka tana tafiya, kana buƙatar wannan. Isa wanga ababa guda biyun da na faɗi maka yana nuna cewa kamar kasanka kana da mai, shi America kuma tana buƙatar mai tana tafiyar da kasanta. To kai kasan nan in ya zama na kai kaɗai ke da mai nan, kai kaɗai ne, mu doke shi ba wani kasa da ke da wannan mai shi kai kaɗai, kuma America ita take buƙata wannan mai ta survive. To abu guda biyu ne: ka yi abota da ita ka sayar mata mai nan tana sai, ko ka ce baka sayarwa ta kama ka hari ta karɓi mai nan. Wannan shi tsarin ne da yake na survival kasa ne. Kuma duniya ba America kawai ba ne. Yanzu nan misali mu doke shi, Nigeria ba ta da access to teku, sai ta kuma ne take da arziki, tana da ambition. Shi ga wani kasa kusa da ita, kasan na da teku, ƙaramin kasa ce kankani kamar size ɗin Togo. Shi Nigeria ta ce kamar hey, tana neman anya da za ta tana shiga tekun nan ta ɓangaren kunnan. Shi ta ce tana so su yarjejeniya a ba ta dama ko da shekara 300 tana shiga. Shi Togo ya ce a ba ta yadda. Da wannan lokacin nan Nigeria na ta ce za ta mobilize sojoji ta kama wannan unguwar na tekun nan, wani ɓangare ta kama, ta mallake wurin, ta komo da shi cikin kasarta, domin survival ne. In ba wannan tekun nan ba kasuwanci, ba ta da hanyar da za ta fita da kaya. Dole ne ta yi wannan yaƙin nan. To yana cikin abin da ƙasashe ke duba su yi wannan abin nan. Wani lokacin kuma wani yana tashi maka ya kawo maka hari domin ka kusa da makiyan shi too much. Da yana kusa da kai, yana samu, yana zaune kan kasanka, yana leke-leke makiyan shi. She kai baka wato ba shi dama ya use kasan nan da ya kamata. Kaga ya kawo maka hari, ya sa abokanan shi da su da su ba shi dama ya amfani da kasan yana leke-leke asiri da sauransu. In kana da sauran arziki na karafen da suke da muhimmanci, ka gani, wannan kuma yana buƙata for the next generation na economy shi. To an kawo maka hari domin wannan karafin shi duka sign deal, ka ce kaman in aka ga wannan karafin su za ka sayar ma farko, kuma ka ba su pricing haraha araha, ba ka je ka sayar da abokinsu, ka sayar ma abokinsu. In ka ba abokinsu, in ka ba makiyinsu, sun kawo maka hari. Ka yi wannan alkawali, ka yarda a sa hannu. Yasa foreign policy nan shi yanda yake aiki kenan, ba irin policy na ƙasashe mu Afirka ba ne, inda da an doki jirgin sama yin tafiya an wani wuri, za a je a nemo wani ruwa da wasu maganin malaria kawo. Ya salam, ba irin wannan ba ne. Kasan Ghana da Nigeria da su Benin, da an tutura manyan mu sun je ƙasashen duniya, su da suka je, sai su zo su ce alhamdulillah, wai mun yi nasara. Me kuka zo da shi? Wai sun kawo maganin malaria, wato 3 million doses da za a ba yara, da maganin polio da sauransu. Kaga iri wannan abin. Amma America ita ta je wannan baban duka da ta yi arrangement da za ta samu ita dama ta control mai da ke kasanka da kuma national interest ta yake buƙata. Abin da ke cikin kenan, abin da take buƙata ta tafiya da shanin kasanta, shi zai kawo ta. In ka yarda ya zama lafiya, an ba ka yarda ba, za ta ƙyale ka. Amma ta ƙyale ka kenan, tana da wanda zai sayar mata da ban ta sai. Amma kai kuma ta dibiya maka sanction, ta ja kunninka yanda za ta yi maka wuya kana sayar ma sauran ƙasashen nan. Abin da za ta yi kenan, ta ja kunninka kan wannan, ta ja kunninka, musamman in dai kana da muhimmanci. Kamar misali, ba ka sayar mata mai, ta ji, ba ta da alaka mai kyau da kai, ta ji. Amma kai guda gudan nan kuma, gara kai da wancan, ta bar ka wurin na mata ja kunninka har ran da za ta samu wanda take gan ya fi ka, shi ta kama ka hari, ta cire ka, shi ta dibiya mishi.
Wannan foreign policy kenan. Shi yasa sha'anin tsaron kasan shine the first priority. Shine yasa duk abin da yake aka ce maka sha'anin tsaron kasa, a kiyaye zaman lafiyan kasa, to da arziki ake yi, tattalin arziki. Da tattalin arziki ake yi. Shi yasa in dai kana da wani arzikin kasanka na mai, na wato karafan da ake suke da muhimmanci, wanda ake using su, ake jiragen sama, ake cell phones, technology din da yake the most advanced technology, suna buƙatar irin wannan karafin nan. In garin ka kana da wannan, kaga yana cikin national interest na America da wasu ƙasashe, su China da su Russia, duka suna buƙata. Amma shi zaman America ita ne the main superpower. Shi yasa ita tana da wato pressure da za ta dibiya maka da ba wani kasa duniyan da ke da shi. In ta dibiya maka, aga dole ne ka yi mata wato abin da take so, koko irin wani abu hakan da aka yi ma Nicolas Maduro na kai kuma a yi maka. A bari mu duba ko mun ga wani tambaya kuma nan. Shi ga dan wan ya ce wai guy, wai inda haka na bi yana da very sad, in ji Ibn Kathir. Wai wace sa shi bai kaunan democracy nan ji shi don wa abin da wai an ji Haruna Turaki tambayan shi wai wani darasi ya kamata ƙasashe mu Africa su koya nan? Wani darasi? Tambaya ne mai kyau don wa Haruna Turaki. Darasin da ke cikin ne shine ƙasashen Africa su san kaman individual one on one ba su da chance, ba mu da chance. In muka zauna aka ce Nigeria da ita kanta za ta deal da America ko wani sauran ƙasashen duniya, su Canada masu ƙarfi, Ghana ita kuma ta deal a karan kanta, ta deal da wannan ƙasashen, ba za mu iya mu succeed ba. Domin wannan kasa misalin da muke magana, Venezuela, in ya zo wurin makaman yaki ta fi Nigeria, tana da arziki ta da wato minerals, ta fi Ghana. Shi America ta zo ta cire ta hakan ga, ta kama shugaban kasan ta da shi. To wannan mun san abin da ya sa su Tinubu da su John Mahama da sauransu suke kasa bacci in Donald ya twari. Mun gana ma. Shi yasa old saying na shine me? Shine Africa ta tattara karfinta wuri ɗaya, domin in wani abu aka yi zo tana da wani weight. Ta South America tana cikin irin matsalar na African nan, su kuma kowane yin nashi ne. Inda kamar su duka kuma sun hada wuri ɗaya ne, su ma sun yi ƙarfi. To bai yiwuwa America ba za ta yadda a ce South America tana da matsala da dukansu gaba ɗaya ba. Amma inda South America dukansu sun hada kansu ne, dole ne ta aiki da dukansu, ba ta kai hari, domin wanga ce bai yi da ita, wanga kuma bai yi. Haka kuma Africa, in America ta san kamar Nigeria, Ghana, Niger, Benin, Ivory Coast, Liberia, Senegal, South Africa, Zimbabwe, Ethiopia, Kenya duka sun hada kansu wuri ɗaya, ba za ta yi ma wani cikinsu wani abin da bai dace ba, don ta san kaman in ta yi da wani, wani kuma bai yi da ita. In wani ya ce ban yi da ke, wani kuma bai yi da ke. Isa wannan ya bari a samu wani wato comfort zone kadan cikin Africa. Amma siyasan duniyan da ake yi da yadda abin ke change wan zaman Africa, ba mu da chance ko kadan, ba mu da chance. Inda su Maduron Ghana ya bi su a kama su kenan, aka ce a ji a kamo John Mahama ko Bola Tinubu, ai wannan dai gaba da yake nan, domin irin protection da shi wato Maduron gake da shi, shugaban Ghana da Nigeria ba su da korabin shi. Shi ne fact nan.
Yana da sojoji trained, amma duka bai work ba. Amma inda ina da taimako as a unified front na South America, suka mai da kansu kamar kasa ɗaya, kamar da ake ce Africa zama kasa ɗaya, in ba dai a zama totally ba dai somehow, to ya tafi da an samu wani wato leverage. Amma yanzu ga bai da wani leverage, bai da wani leverage, shi yasa ya gudu je UN. Da an zo UN kuma ba da a zo da wani kasa ɗaya kamar faɗin Africa ba ne, a ƙasashen ko zai ba da ra'ayin shi ne a condemn abin da ya faru, a yi kara-kara, a sine ma juna, a tashi a wuce. Abin da zai faru daga UN kenan. Na Kamal Muhammad Bashar wai, Mr. Fuad, Allah ya saka maka. To, abin da ya rubuta kenan. To, amin, amin. Danwa wani ya ce wai sunan shi bari mu duba wani tambaya kuma na wani tambaya kuma nan da za mu duba mu amsa shi. Wa'anda kuke sauraron mon Qibla FM, suna na Fuad Umar. Masu da ya salam. To, da yawa dai suna godiya, kuma muna yi musu fatan alkhairi. An ji Prince Sudais Osman wa Qibla FM, muna tare daga nan Abuja, Nigeria. Masha Allah, don wa daga Abuja, Nigeria, muna muku fata alkhairi. Kisa wato mutane dai ransu ya bata, musamman mutane Afirka da dama ba su ji daɗi abin da aka yi ba, ba su ji daɗi ba. Da ƙasashen South America obviously su ma ba su ji daɗi ba. To in aka zo United Nation nan, aka zo wurin nan, wurin magana yake fawo, domin an ce a ji a gamu daga UN. Amma abin da ke da ban mamaki ne shi ne mai da aka ce a za gamu daga shi United Nations nan, abin da ke da ban dariya ne, in aka gamu ƙasashe nan da dama ba su buɗe baki su yi magana fa. Domin kana magana yanzu ga Donald ya ce za sa maka wani wato tariffs, haka ake duba shi sa zamanin tariff ake ciki, zamanin nan da yake ya ce zan dibiya maka tariff 50%. Kamar misali in Nigeria ta tafi UN, in ta je ta yi magana ta ce kamar abin da aka yi ma wato wangan ba su tare da shi, su kuma kaza kaza, in magana ya yi zafi ana tashi washe Donald zo kan social media ce ya kara ma Nigeria 50% tariff. Bai kai minti 10, Bola ya Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Nigeria, zai doki waya ne yana kuka kan waya, yana kuka yana ce kaman ba da izinin shi aka yi wannan magana ba, ya janye. To haka ƙasashen da dama suna da irin wannan tsoro da ke tare da su, in suka je United Nations suka yi magana, haka zai kasance da su tare da su. Shi yasa shi Venezuela da suka ce a je UN, gaskiya ta ce a tafi wurin nan ne last resort kenan, last hope. Amma I don't think an samu wani abu big da za ta samu wurin nan. Da yawa sun kama bakin shi su shiru, in su yi magana kuma za su yi magana ne wato very simple. Shugaban kasan United Kingdom, prime ministers, dazu dazu an mishi magana ka ce kaman kai kana yawan cewa kaman komai za a yi shi a yi shi da adalci da sauransu, amma me za ka fari game da abin da aka yi daga Venezuela? Ya kasa yi magana, ya kasa, domin United Kingdom sun samu matsala da shi Donald Trump, inda yake suna neman deal na tariff nan, shi ya musu wani deal, suka kama baki suka shuru. Yanzu ga zo wani magana kuma in ya kara wannan abin nan, shugaban England da kan ya san shi United Kingdom an ya cire shi kan kujerar nan. Akwai tariff da Trump zai sa mishi ya bar shi wurin nan for a while, an cire shi.
Shi sa ya ce dai shi dai a yi komai according to rule of law, amma ya kamata a samu hankuri, details duka su fito. Wurin zai saya, ba inda zai tafi. Ga Abdullah Mai Nasara, wai Mr. Fuad Umar, wai mai wasu manyan ƙasashen za su iya yi akan abin da America ta yi na kamun wannan shi? Wai mai, in ji Abdullah Mai Nasara, wai Mr. Fuad, mai wasu manyan ƙasashen za su iya yi akan abin da America ta yi na kamun wannan shugaban ƙasar? Danwa, babu abin da za su yi, babu abin da za su yi, banda dai su ce kamar ba adalci ba ne, kuma doka bai ba da dama yi ba, wurin za saya. Amma an kawo shi nan, jiya na zo da muke magana, according to information, ya zo nan kuma cikin kotu cikin jihar mu na New York. Wurin zai shigo a gwada shi, ya sai gaba alkali, a ce ga abin da ake zargin ka da shi, ka yarda eh ko a'a? In ka ce eh, ka yarda, to sha sa ranar da za a baka sentence. In ka ce a baka yarda ba, sha sa ranar da za su ma shin maganan lauyoyinka da lauyoyinsu ko ka takardu, a fara kawo shaidu da sauransu. Yadda abin da zai kasance kenan. Kuma wannan kuma akwai wasu 'yan siyasa cikin ƙasar America da ba su yi ra'ayi da irin wannan ba, amma tun da shugaban kasa ya yi, to ya zama aikin kasan ne, da sunan kasan ya yi. Ko da ce ma an gama wannan case ɗin, shi aka ba shi Maduro ga, aka ba shi kaman 30 years, mu rige shi kamar an ba shi shekaru 30 cikin gidan yari, shi Nicolas Maduro. To waɗanda suka ce ba su yarda da wannan abin ba, misali a ce kamar Barack Obama ne ya ce bai yarda da wannan abin ba, doka bai ba da dama ba, amma an tun an yi shi, aka kai shi kotu, shi aka kama shi da kuskure. Yau ko da Obama ya zo cikin White House na ya dawo, ko da yake ba zai dawo ba, amma in ya dawo ba zai zo ce rubuta ce kama abin da aka yi nan karya ne, ya wurge da shi ba, bai yi. Ke zai zo ce kaman ya yafe mishi ko ba kasan shi je sauran shekarun cikin kurkukun kasan shi. Domin da ya zo ya ce kamar abin da Trump ya yi nan zalunci ne, to ya buɗe dama shi Maduro nan ya doki, Nicolas Maduro ya doki America ya ta kotu, ya je nemi wato a bashi gasken shi wurin nan. Sa ba wani shugaban ƙasar America da zai zo ya ce kamar ai wannan zalunci, shi dai bayan kamar shekaru kusan 100. Don wannan bayan shekaru kusan 100 shi Maduro da sauran duka sun mutu. Jikokin Maduro da sauran ma su da kansu su ba ko ba su nan ma, tabakunnin shi ma ba su da wani da za su je su kai kara. Shi yasa so da yawa ba faɗin gaskiya, shi kamar bayan shekara 100, 200, sai a zuwa ce zamani kaza abin da aka yi ba daidai ba ne. Haka ake. Amma banda wannan ba wani abin da za a zo a yi da zai sa a ce wai an doke shi kuma an koma da shi, America ta ce ta koma ƙasar ka, ka zo da kan kujerar nan. Ba za ta yi haka ba. Shi sa shugabannin kasan da suke da matsala game da abin da za su aka yin ga nasu ne kawai su yi magana da bakin su, amma ba su da abin da za su yi a wani abin da zai komo da shi. Wai wato in ji wani Jafar Salifu Kim Tori ya ce wai sun samani kaman ai an ce Russia da China suna wurin su kare shi, amma me yasa su suna wurin su kare shi har America ta zo ta kama ta da shi? Dan wa Jafar, Allah ya maka albarka. Maganan da nake faɗi ma mutane shine America tana da leverage, tana da leverage. Abin da take da shi, makamai, ta fi kowane kasa duniya na farko. Sa'annan kuma gidanta da shi Venezuelan yana da kusa, ya fi kowane ƙasashen da kake gan kaman su kuma suna da ƙarfi. Sa'an nan kuma ƙasashen da ke South America nan, ko da suna ja da America ma, sun san kaman su ne.
Shi yasa babu abin da America za ta tashi wurin wani kasa South America da Russia ko China za ta hana ta. To shi ne wani abin nan da China da Russia suke yi ma wasu ƙasashe wannan alkawalin nan da in lokaci haka ya kai, shi ka gan kaman ba su show up ba, ba su show up ba. To wannan kuma rashin suna yin wani abin da suke za su hana a yi ma allies su iri wannan abin, shi ke kuma sa sauran abokannansu su soma shakkansu. Shi zai sa su soma shakkansu, domin kai aboki na ne, kai ally na ne, sai ya zama da kana tanya na cikin rere wannan abin ba ka yi, ko ka ce ka yi mini na sauran na ta daɗin baki domin na gan kamar an zo ka kuma ka zo ka tanye ni. Sha za daure na te da ni ba ka yi komai ba. Wannan yana bari ƙasashen na kuma su samu matsaloli. Amma ga mafita. Mafitan da ke nan shine wasu ƙasashen nan da damansu kuma ba su da wato bases, ba su da sojojin wannan ƙasashen nan da sun kawo su da kuma sun sa sha'anin tsaron su hannunsu. Domin America ba ta yarda da wannan, ba ta yarda kawo wannan abin nan bakin kofanta, ba ta yarda da wannan. Kuma misali a kwashe sojojin Russia a za zuba ta ƙasashen South America duka, a gara yaƙin duniya kenan, America ba za ta yarda ba. To irin wannan nan shine da zai ba su ma wani dama a ce kaman to yanzu an hadu wuri ɗaya, shi san an zo an taba kowa, kowa ya fadan na wani. Amma so dai wannan ba su da irin wannan ababen na on the ground. In mun tuna Cuba back in the days, lokacin Cold War, ai installation nuclear weapons naka zaka zuba wurin nan domin ma ya zama wani abin ma da zai bar America ta yi sanyi. Balantana ce nan ganga ko sojoji ma babu, balantana ce nuclear wangan nan. Isa babu abin da ke wurin nan currently da zai deter wato shugaban ƙasar America Donald Trump ya ce bai zuwa wurin nan ba, ko ce yana tsoro, babu wannan abin nan. Isa China da Russia irin wannan situation ga babu abin da za su yi. Haka kuma in ya tashi in zai invade sun ya koma in ya ce zai shigo da sojoji, babu abin da za su yi. Shi ne the fact. Wani gadaman siyasa da wasu suke yi na wurin shan shayin nan, nan Cable FM ana faɗi muku gaskiya ne, babu wannan abin nan currently. Sai dai abin da America ba ta son ta yi ne ta kai ground troops ya je zama kaman wato garin ya zama kamar wani Libya da sauransu. Shine abin da za a blame shi shugaban kasa kaman da ka kai ga abin da ya biyo. Na'am. In ji Kabila Abdullahi Bello ya ce kenan America ta fi ƙarfin kowa kenan, kowa kenan leaders of the world. Wa America ta fi kowane shugaban kasan duniya. Wannan magana ka danwa gaskiya shine current situation nan. A shi Donald da ke zaune da shugaban ƙasar America, ba wani shugaban duniya ƙasashen duniya duka da ya kai shi ƙarfi, da yake da ababa cikin hannun shi da zai fitine duniya ko ya faranta ma duniya kamar shi Donald. Shi da the most powerful man in the world. Shi ke da influence kuma fi kowa, shi ke da kuɗi kuma fi kowa, shi ke da makamai ya fi kowa. Ta gani, shi yasa wani abu ne da yake in ya zo cikin businessin ka, in dai dame ka gaskiya yana ya dame ka yanda baka zata ba. Domin ofisin da yake ciki babban ofisi ne, penin da yake riƙa hannun shi yake rubuta abu da shi babban penin ne. Shi yasa magana da ke ciki kenan. Wai America ba ta fi ƙarfin Allah ba. Eh, gaskiya ne Malam Isa, ai ba wannan tambaya aka yi ba. Duk wannan tambaya ma a musulmi ma bai yi, ya ce tsakani a Allah da America wa fi ƙarfi. Musulmi ma bai wannan tambayan na, shi sa ba shine tambayan ba. Amma gaskiya ne Ubangiji Allah azza wa jal ya fi kowa da komai.
Shi ne abin da zan gaya ma wannan dan wannan. Ina the next one na wanda zai biyo? Ina wanda zai biyo? Kuma wanda suke saurara kuma su gaya mini daga ina suke sauraron mu. Dan wawance ya ce suna saurara daga Abuja. Ga kuma brother mu dan mai fura, wato Sarki, muna maka fata alheri. Wai good afternoon, Mr. Fuad and listeners. Good afternoon kuma dan wa, muna maka fatan alheri. Ga wani ya rubuta wai, wani ya ce wai na sauraron mu daga China, in ji Bahassan Ayub. To dan wa, masha Allah, muna gaida ku, muna maka fata alheri. Wa Mr. Fuad, China da Russia me ya sa suke nuna me, suke nuna me baya da amfani kuma daga gyara maganan ka ne fito da kyau, ka yi shi more simple ya so mu gane, domin kaka ta rubuta Hausa na kuma wani basakwaci, ka rubuta shi plain, ka gani. Masha Allah. Bari mu zo nan kuma mu duba another one nan. Wai ji wani Yusuf, wai so da yawa tana da hannu cikin zabin shugabannin ƙasashe, don haka za ta yi ka menene? Eh, gaskiya ne, America na da influence in ya zo wurin ta zabi ƙasashe, tana da influence, gaskiya ne sosai. In ji wai Nigeria su boycott World Cup. To, Nigeria fa ba su qualify ba tukuna. Qualification World Cup Nigeria tana yana kan wato igiya ne kankani yanzu ne ba su qualify ba, sai ka ce a boycott kamar ma qualify kenan. Not yet, not yet. Abdullah Mai Nasara, wa Mr. Fuadu Umar, Allah ya saka maka da alkhairi, ka kuma Allah ya saka da alkhairi. Da Kamal Muhammad Bashar daga Sokoto, Nigeria, da muna maka fata alkhairi. Ga Shahruddin A. Ahmed yana saurara daga Kaduna. Masha Allah, muna godiya danwa. In ji Ibn Kathir, wai shin ina gan America ta fi Russia ƙarfi, ta fi kuma China ƙarfi? Eh, danwa, ka san wannan tambayan ga tambaya ne da yake an ce maka yes, ta fi su ƙarfi, a wannan kuma gaskiya ne, kuma ta fi su makamai, ka gani. Amma a kasan lokacin kuma fada kuma ba ƙarfi da makaman ba ne, komi na ya faru. Amma wannan ƙasashe guda biyun duka su da kansu sun san America ta fi su makamai, ta fi su ƙarfi, sun san haka nan. Shi ne abin da zan faɗi maka ta wannan ɓangaren nan. Na'am. Watching from Italy, Kamil Schwarzenegger wai na saurara daga Italy. To muna gaisuwa dan wa. Wai to yanzu waye zai riƙe ƙasar Venezuela tunda an kama shugaban ƙasar? In ji wato Awalu Adamu Aliyu. E to danwa, wannan ne duniya ake kallo ana jira. Domin abin da yasa na ce ana jira, shin za a dibiya vice president nan ne ko dai za a dibiya wani daban? Domin wani lokacin na za su ce kama a dibiya wani daban domin America ta zata kama an canja direction.
Domin aka dibiya wani cikin wato loyalistin shi Maduro nan, kila sun ce kamar an ce kamar suna kan bakansu. Shi yasa ana duba yanda abin zai kasance, ana duba yanda zai kasance yanzu nan. Shin ya za a yi? Za a doki wannan wato kujeran a ba wani daban ne, ko dai a'a za a doki a ba vice presidentin na wato Venezuela? Domin wasu cikin Venezuela wa doki a ba defense minister, wa doki a bashi, domin aka bashi nan to daga nan an fara move away kenan. Amma wasu na gan kamar no, ya kamata a doki a ba shi ita wata matan da ya yi kiranta Delcy Rodriguez. Ita ne doka ce a bata, ita doka ce a bata. Amma ana tsoro, shin a bata? In an bata, me zai gwada wannan? Wani irin sako zai kai ma America? Domin za su ce kamar haka yi haka nan, kamar ana gama America kamar abin da kuka yin nan ba abin da zai faru, ana kan wurin nan. Ana tsoro wannan abin nan. Shi yasa akwai mutane da daman da za a ba su, including da wannan ya yi kiran shi, ya yi kiran su vice president nan. Akwai yana kallo wannan abin sa shi ne abin da zai faɗi sa duniya na kallo. Mr. Fuad, keep doing the good job. In ji Bala Muhammad. Appreciate it. Mun gode. In ji kamar Muhammad Bashar, wai shi sa kenan an kai abota ko alliance da Russia da China bai da wani moriya kenan ba wani amfani. Eh, ba ka ce baka da ba amfani kwata-kwata. Wani ɓangare na da amfani, wani ɓangaren kuma gaskiya ya kan ƙarfi, wato ya kacin ƙarfin su duka kenan. Shi ne abin da za su yi, ba kowane abu za su yi maka ba. Ko kasa ita da kanta ba kowane abu za ta yi da kanta ba, balle kai ka zata ko menene za ta yi maka. Akwai limit cikin abin da za ta yi. In ji Aliyu, in ji Aliyu Isa, wai Sheikh Fuad, me gaskiyar magana cewa America tana goyon bayan wato ta'addanci? Eh, dan wa America ba ta goyon bayan ta'addanci in dai ka ba shi fahimtar da ka kake ginga. Domin abin da ya sa na faɗa haka nan, ƙasashen duniya duka, kowane gwamnatin duniya ta ce maka ba ta goyon bayan ta'addanci, amma za ta yi wani abu kuma da yake wani kuma ya ce wannan abin ga ta'addanci ne. Ya gane ku? Wannan kuma in ka je ba definition nan ka samu individual conclusion, amma government ba ta yarda kamar tana yi. Duk duniya ba wani government da zai yarda da wannan. Amma akwai ababa da daman da yake ya faru lokacin da ake yaki daga Iraq, da an gwada maka abin nan ta'addanci ne. Kaga wasu na nan gashi nan suna tafiya ba su koyi ma su kwanta, a bar su kwanta. Ka gani? Aka an yi yaki da yawa haka nan, ka ga abubuwan da yake an yi da yake kaza ne. Shi yasa based on definition ta'addanci ba wani kasa duniya da zai ce maka yayi da yana yi. Amma ba wani kasa kuma da baka kamun shi yayi wani abu da zaka kwatanta da wannan. Na'am. Eh, sauran minti kamar 5 haka. Bari mu zo ta kasan nan kuma mu duba. Wai shi wanda za a bashi ma ba zai tsorata ba. Wai wanda za a zaɓe zama wato shugaban ƙasar Venezuela ba zai tsorata ba. Eh, gaskiya mai shi ba zai tsorata ba, domin ka san kujera ne mai daɗi yau. Ka ci nama, ka sha, ka akwai kuɗi kan kujeran shugabancin kasa. Yasa wani lokaci na barin mutum kana overlook wannan riskin nan ka zauna kai.
Ka gani, domin da yawa na ambition su kenan. Maybe in ka karɓi kujerar nan, ka canja policy da bai kama da irin na wannan tsohon shugaban kasan wanda aka kama. Isa ita vice president ta, in aka bata ko shi defense minister ya yi karɓi, amma ya karɓi maza ya change direction kasan, ya komo da shi yadda zai yi sulhu da America. Ka gani, yadda zai samu more wato wani abu da yake cordial relationship da America wanda bai da tashi hankali. Ta she kenan she shi mai samu zaman lafiya. Amma in haka ba wani she mai she ce zai ci gaba da irin approaching Maduro nan, to shi da Donald Trump ba sun samu matsala har she ya sauka. Inda yana kan mulki a kun samu matsala da shi. In ji Jafar Salisu ke tabo ta kama shi saboda mai su ne. Eh, gaskiya in ka duba abin aka yi bincike duka, ta kasa za ce mai na ciki, amma ta sama an ce wai yana deal da illegal drugs. Ta ga America always goes for soft tissues. Russia was the neck in Ukraine. In ji wato Dan Mefura Sarki ya ce wa America tana zuwa for soft tissues, with Russia da kuma Ukraine suna nan wurin nan for years, amma ta ignore wannan. Gaskiya ne, a wannan ɓangare nan interesting ta bai kai abin da ke Venezuela ba, bai kai wurin nan ba. Gaskiya interesting ta da ke Venezuela ya fi yawa, ya fi Ukraine, ya fi Ukraine. Shi Ukraine nan interesting nan ya fi amfani na sauran ƙasashe NATO, ya fi America. Shi yasa shi Donald yake question ma wani lokaci, ce ma bai so ya tanye su ma sam, sannan NATO aka masa mishi ya fara taimaka. Yasa shi na gan kaman ba interesting America ba ne ta yi fara so da Ukraine ba. Shi ya yake gani. Na'am. Ibn Kathir ya ce wai Mr. Excellency Fuad ya ce, what's the difference between what the US is doing to Venezuela to what Russia is doing to Ukraine? Dan waƙa yi magana mai kyau, tambaya mai kyau. Bambanci dai shi mu ce na farko, bambanci na farko na wato Russia, Ukraine, Russia ta invade ta with ground invasion ne, troops, ta kai sojoji cikin ƙasar, suna na on the ground. Ita Venezuela, America ba ta kai sojoji cikin ƙasar ba, wato shi mu ce ta kai su briefly, suka kama shi suka fita da shi, amma ba ta invading su kaman per se a shigo border a capture ba. In aka ce an invade, shine a shigo maka da niyan za a kama kasan, wanda kuma ke kan mulki a cire shi. Ka gane, za a zo a yi sakiya, a invade kenan, da za a capture kasan. Amma America ba ta ce da niyyar ta yi ta capture kasan ba, ta je da niyyar ta kama wato shi shugaban kasan Maduro ta fita da shi. Bambanci na biyu, Russia ta tafi wurin nan cikin niyyanta ta kama wani kasan ta kare kan kasanta. America ba ta da wannan ambition ta seize wani kasa na Venezuela ta kare kan kasanta, bai yiwuwa, domin akwai ƙasashe da dama tsakaninsu. Ita wannan kuma impossible. A gani, abu da ke cikin guda biyun ga da yake da kamanni kuma shi daidai ne, shine da Russia na neman influence, tana neman ita ta zama ubangidan Ukraine. Haka kuma America kuma tana son ta zama ubangidan Venezuela. Ta wannan ɓangare suna da wato agenda iri ɗaya bin, dukansu suna neman su dominate ne. Russia na son ta dominate Ukraine, America kuma tana son ta dominate Venezuela. Ta wannan wurin nan ka gane abin da ke wurin nan. Amma akwai wasu differences kuma here and there, amma kamar ni ɗayan nan dukansu ne suna so su dominate su, su zama ubannin gidajen wannan ƙasashe guda biyu.
Suna son su dominating su. Ok, ina ce tambayoyin nan sun shigo kuma mun tattaba su. Kuma kaga shi wannan abin da ake ciki, kamar da na ce, kamar Russia tana da wasu ta yi kaza, ta yi kaza. Na America nan baya gane ambition ta sosai, domin ba ta invade ba. Inda ta invade ne an gano. Don wani lokaci kana ka invade kasa da niyya wato ɗaya, amma she niyya kuma ya sassake, ka je kana ce a yi kaza, amma da kayan nasara ka ce ka canja, da ka zo she ka canja. Kamar Russia, Putin ya ce canja abin da yake buƙata, da more yake samun nasara, da more changes ke zuwa, da more abin da yake buƙata yake expanding shi. Yau muka duba irin wani ɓangaren ƙasashen Ukraine da wannan yarjejeniyar da ake so a yi, in aka dace da yarjejeniyar, kasan da zai koma hannun Russia yana da yawa compared to farkon fadan da aka soma, inda an yarjejeniyar wani lokaci da wani kasa ƙarami ne. Amma yanzu ga ya faɗaɗa, sun koma sun gain more ground, suna neman more kasa. Yasa shi invasion yanda yake kenan. Ita akwai bambanci. America ba ta invade ba, amma Russia ta invade, kuma ta je da troops on the ground. America ba ta je da troops on the ground ba. Akwai bambanci. Amma da ta yi, to an ce kamar ya zama invasion kenan. Don ba ka invade kasa in ba sojojinka kan kasa, wannan ba invasion ba ne. In za ka invade kasa, dole ne sojojinka su sauko kasa. Domin ka invade, kai kawon gwamnatin kasan duka, invading force na su za su karɓi shanin tsaro da sauransu ga su za su yi. Shi ba za ka kai wannan abin ba she ka sauko kasa. Ba ka saura cikin iska ka invade, she ka zo on the ground. Shi invasion yadda yake kenan, ba ka saura, she dai ka soma jefe-jefe sama, amma daga baya ka sauko. To in kana jefe-jefen nan, wannan ba invasion ba ne per se, domin wannan nan bai baka control kasan nan. Shi da zama part, ya zama cikin part of your invasion plans, ya zama kamar yana cikin tsarin da kai magana, kamar kafin ka zo ka yi ground invasion nan, ka je sama ka fara jefe-jefe. Amma irin wannan wanga invasion gaba ka zo ka invade iskan mutum ka je jefa ka gudu ba, ba ka invade kasan ba. At most an ce ka invade skies in kasan, bi na sama skies na kasan shi ka invade, amma kasan da kanshi ba ka invade ba, do ba ka sauko ba. Eh, wai tun ba yau ba America ba ta so Nicolas Maduro ya dace ba. Gaskiya ne, domin abin da ya sa ya riƙe policyn Hugo Chavez ya ki sakewa. Ita kuma policies da Hugo Chavez ya riƙe, yake ya zauna mulki da shi, policy ne da yake kiyayya America yake yi. Shi aka doki ya mutu da cancer, aka doki shugabanci aka ba kai Maduro, shi ka ki sakewa, ya riƙa wannan policies na dindindin. To wurin ya kawo mishi matsala. Inda ya canja ne da waraka yana kan mulki, yana kan kujeran shi sauƙi, amma ya ki sakewa. Ya yi flexible kaɗan, amma ya yi stern kan wasu key policies na Chavez. Ya yi ƙarfi ta wannan, domin wasu mutane nan cikin Venezuela na suna so irin wannan policy, shi sa shi mai riki, domin wannan mutane ɓangaren nan su ne supporters in Hugo Chavez. In bai riƙe wannan ba, sun fita bayan shi. In suka fita bayan shi kuma, opposition na sun doki mulki. Is as long as yana neman power, ya kamata ya sai da wannan abin nan, domin su ƙungiyar su Hugo Chavez nan suna kama da irin ƙungiyar su Fidel Castro da ƙungiyar wato South Africa na su ANC da sauransu. Suna da wani revolutionary wato ƙwaƙwalwa da kamar wani revolution ne da ya kamata kowa ya bi kai. Yasa in ka zo ba ka bi kai, Ba ka lead wannan ɓangaren nan. Sa ba su supporting ka zama shugaban kasa. Yasa inda shi Maduro bai yarda ya bi wannan hanya ba ne, sun juya mishi. Isa military nan su suna tare da irin wannan abin nan, suna tare da shi. Shi yasa da aka yi ma Hugo Chavez coup 2022, 2002, abin ya fail after 2 days, ya fail, aka komo da shi. Bai je ko ba, domin element na revolution nan da suke cikin jami'an tsaron da kuma sauran wato security wangan su sun kiya a yi wannan abin nan, suna so a ci gaba da wannan. As long as suna so a ci gaba da irin wannan zaman nan, ba sa kiya. Shi dai mutanen kasan da kansu su tashi kuma su zo su ce kamar za su yi rigima su cire shugaban kasansu. Wannan lokacin nan ƙasashen duniya da dama sun zo su ba su taimako, su ce kamar, "Hey, in dai ku za ku yi wannan aiki ne, mun ba ku makamai ku cire shi. In kun cire shi, ba za a zarge mu a ce mu muka zo muka yi a wannan domin mu bata muku kasa ba." Shamsuddin Ahmed ya ce wai yanzu America su aje date na kai shugaban ƙasar Venezuela kotu ne, wasu aje date. To yanzu da muke maganan ga, akwai wani maganan da muka ji kamar an ce ranar wato Litinin ga anya a gabatar da shi gaban kotu ranar Litinin ga. To amma ba dole ba ne shi Litinin, amma irin wannan abin ana gaggawa gabatar da shi domin duniya kar su wayi gari su ce kama an sata shi nan te da shi. Domin aka gabatar da shi nan, kamar sun samu wani legal protection kenan, su ce kamar kun gan kotu aka kai shi fawo. She kowace she kaga an ce ma mutan duniya kowa jira a duba abin da kotu za ta faɗi. Shi yasa irin wannan situation ana gaggawa a gabatar da mai gaban kotu, domin shi wannan na in aka saura sati ɗaya, sati 2 ba kai shi kotu ba, zai ta kawo pressure kan shi Donald kaman a ya sata mai shi nan da je ɓoye shi, duniya kuma ya lose support. Sai sa ya yi sauri-sauri ya gabatar da shi. Isa zuwa ranar Litinin ga za a gan shi gaban kotu. E, za a je a gabatar da shi gaban kotu a ji maganan bakin shi. Amma ya koma Venezuela dai, a ina ce ya kusa shi bayan kamar shekara 30 ko wani babban ikon Allah. Don an taba yi wanda aka yi mishi most recently shine wato Noriega da aka zo da shi 1989, aka kamo shi, shugabancin kasa yake yin daga Panama. America ta je ta wurin nan an yi da aka kamo shi. Aka kamo shi, ya zo America, gana kan kamar ya koma gida. Ya yi 20 years cikin gidan yari, 20 years. Bayan 20 years America ta sake shi ya koma kasan shi. Ana sake shi, she France kuma ta ce tana bukatan shi domin ya mata laifi. Aka mika shi aka ba France. France kuma ya je wurin ya zauna. Bayan shekara ɗaya ta ce kai, a je da shi ƙasar shi, ya je wurin kuma suna neman shi. Da ya komo da shi Panama, suka juya suka tura shi Manuel Noriega cikin wato gidan yari. Ya zauna cikin gidan yari har ya mutu, har ya mutu, bai koma mulki ba, bai koma mulki ba. Ya zauna har ya mutu. 2017 ga ya mutu. Shi ne the last time America ta je South America ta kama wani shugaban kasa. Sai sa na san mutane Maduro da sauransu nan suna kuka, wallahi suna kuka, suna yanka wow, wannan abin da wato ya same shi ga last time da aka kama wani shugaban kasa, ga yanda abin ya kasance da shi. Yasa su kuma suna kuka. Matan shi kuma ke duba ita kuma me za a cajin ta da shi, domin ta kuma an kamo ta. Amma da aka yi maganan, Attorney General ta ce wai za a gabatar da shi kotu. To ba mu sani ba na matan shi za a hada su ne ko ya. Amma abin da nake gan zai faru ne, ita sun kirkiro wani abu daban, kamar da take first lady ta sa an kashe wani, an buga wani, an yi kaza, kamar yadda dai ake yi ma wasu ƙasashe. Muka duba daga Ivory Coast da aka zo aka kawo hari aka cire Laurent Gbagbo kan kujeran, matan shi Ya sunanta? Sunan ya kwanta mini. Matan shi na Ivory Coast, kai, sunan ya kwanta mini. Abin da aka mata, Simone ko Simone Gbagbo sunanta kenan, in ba haka bane dai to, amma abin da ke kai na kenan. Ita Simone Gbagbo da aka kama ba mijinta, aka kama su tare, shi haka za ka kirkiro mata cases daban-daban. Wadda take first lady, akwai wasu mutane ta sa an kashe su, akwai wani ta sa an buga shi, akwai daga nan kuma aka lauye mata, ita kuma aka bata sentence mai yawa gidan yari. Recently Alassane Ouattara ya bata pardon. Shi yasa matan nan so da yawa irin abin da ake kirkirowa kansu kenan, kamar da suke nan sun bari ai kaza, ko kuwa wani samari ya taba ce yana so diyanta mace, suna bin juna, shi ta gan ta ce ja kunnin shi, aka ja ka buga shi, a ya ka kashe shi. Wani maganganu rere wannan haka nan sha lauyi masu kuma case na human rights wato violations. So da yawa inda ake bi da matan kenan. Shi ta ita matan Maduro, ina ga in an ka gabatar da ta daga kotu, an bi da ta ta hanyar human rights violations, inda za a bi da ta kenan. Shamsuddin, no, Shahuddin ya ce, Sharuddin Ahmed, wai shekara 30. Eh, zai yi kai shekara 30 shi na Maduro nan. Abin da ya sake ba su daidai wannan shekara 30 da sama, abu ɗaya ne yasa, abu ɗaya ne yasa, shi ne me? Shi ne ana so in aka sake ka, ƙasar da kake shugabanci nan ba san ka kuma ba. Bi ma'ana generation sun change, wani sabon generation ne suka zo, kai ba san ka kuma ba. Ma'aikatanka cikin sojoji, jami'an tsaron duka sun sufa sun wuce, wasu masu mutu. Yasa da an sake ka, kana zuwa ne as an ordinary person, baka da arzikin kuɗi, baka da properties an seize duka, baka da komai, baka da ko kuɗi, baka da iko. Shi yasa ake ba su ire wannan shekarun nan. Amma ka ba shi wani shekara kamar 5, 6, in ya saba abin ya fito, zai zo kasan nan kuma zo siyasa, mutanen shi na nan da karfinsu. In kuka yi wasa zai ji nasara kuma ya komo. To kai da aka gan kaman kana da wannan ability, in aka sake ka da sauri ka zo kasan ka yi siyasa kuma ka yi nasara, to ire ka ne ake baku shekaru mai yawa, domin in kuka zo kuna da enough support da yake kunya ku win, ku komo, ku komo. Haka ne, shi yasa ne ake zaba irin wanda ya kamata bashi kaza da wanda yake ba bashi. In ka ga an sake mai shi ba bashi mai yawa ba, to ka gan kaman an bashi wani guba ya ci ya kusa mutuwa, sha ce ai wannan ba lafiya ba ne, an sake shi. Kwana biyu shi ka ji mai shi ya tafi. Amma mun duka ne shine in aka kama ka, kamar shi Maduro hakan ga da muke magana, da na duba ya ci kamar 63, shekara 63 ko 62. To in aka sake shi nan zuwa ka wani shekara 5 ya komo, yana da support, kuma ya zo kuma ya zo tadda abokanan shi suna cikin key position cikin military. Ya abin da za a yi ne, an kulle shi kamar shekara 30 ko 20 years. In aka kulle shi 20 years, kafin ya fito ya ci kamar 83 years old. In aka ba shi 30 years ne, kafin ya fito ya ci 93 years old. Lokacin kasusuwan duka ya sanyi, da ya zo na hey hey bari ya ce yi shiru baba, zamani ya canja, an gama da shi, bai kara zuwa mulki kuma. Shi ne goal nan duka. Muka duba daga Liberia, Charles Taylor da aka kama shi, aka je da shi wato Hague. Cikin abin da ya aka zuba mishi wannan shekaru 50 something years nan or whatever, man 52 years ko, abin da ya aka bashi wannan shekarun nan, an san yana da support daga Liberia. In ya komo Liberia da sauri after only 5 years ko 10 years, ya zo siyasa, ko da bai zama shugaban kasa ba, ya wield enough influence, ya zama mutum da yake ana ji da shi. To yanzu na aiki na amfani aikin da aka yi na cire shi, na amfani aikin da aka yi na sa canja gwamnati, Shi yasa ne aka ba shi wannan shekaru masu yawa domin a tabbatar ranar da za a ci an sake shi, gawan shi za ba garin su je su bisa shi, ko a ce wani mummunan ciwo ya kama shi, irin shi ne, amma ba za su sake shi da wuri ko baka san shi ba. In suka yaka nan, to ya koma ya je kila yi nasara, ya zama musu kuma wani babban headache. Ya je zama musu wani babban wato headache. Shi na abin da ake kallo. Isa alhamdulillah, nan kan Cable FM mun zo mu yi bayani kuma mun amsa wasu tambayoyi, mun tattaunawa kuma da masu sauraro. A wasu tattaunawa na ji daɗin shi ƙwarai, ya yi very refreshing. Kowa na ba da tambayan shi da kuma input na shigan ƙwaƙwalwa, haka muke so. Suna na Fuad Umar. Ba da jima ba mun dawo muka muku more update da wannan magana. Ababa na fitowa kuma muna duba mun faffasa magana na yadda ya kamata. Until the next presentation again, suna na Fuad Umar, na ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah.